Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji, wanda marubuciya Rahmat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Don haka, Abi ya tafi Maraɗi ya ɗauko Baba Mari ya kai ta gida da ke Inna da Momi suna kaina. Ita ma kanta wannan karon Momi ta yi ƙoƙari ta saka an ɗaure mahaifar. Ita dai ta shiga da fice har gurin Prime Minister wanda al'umma suka hana shi barin aiki. Ta nemi ya saka hannu sannan sun tattauna da shi. Ya fahimce ta sosai, ta koka mishi a matsayinta na uwa da kuma halin da ‘yarta take ciki, kuma ya gamsu. Da haka tana dawowa lokacin Abi ya kawo Baba Mari suka haɗu da Momi. Ta gaishe ta a fusge kasancewa suna tattaunawa da wasu likitocin, aka kuma amince da komi, sannan ta dawo ɗakin. Kallon juna suka yi cikin wani irin tashin hankali Momi ta rungume Baba Mari. Kuka suke baki ɗaya kafin suka nutsu. Ikon Allah, mun yi gudun abin kunya, yau ga ni na riƙe abin kunya da hannuna. Gudun abin kunya bayan mun tafi Allah ya yi wa Malam rasuwa, tare da fatan za ki neme mu. Amma bayan na gama takaba, na dawo Nijar. Na je gidan su Khalid baya nan, ƙarshe na samu labarin ya yi aure sun koma ƙasar waje da matar. Bayan wani lokaci na koma ake ce min sun zo sun koma, mahaifiyar shi ta rasu. Ban kuma komawa ba, na bar wa Allah duk inda kike zai dawo min da ke. Shi ne wata rana ina yawan neman mafaka, Malam Ansar ya buge ni. Ƙarshe da ya ga bani da matsuguni ya bani matsuguni a gidan shi har Allah ya kawo min Almamun. Lokacin tana mata maza. Sun sha kuka sannan suka zauna suka tsara yadda tafiyar za ta kasance. Tunda su Yumna sun samu hutu a tafi da su. Ita kuma Momi ta zauna a nan ita da Inna ta yi Ita kuma Momi ta zauna a nan ita da Inna. Ta yi tsalle ta ce ba ta zama, bakin aikinta za ta koma. Haka kuwa aka yi, suka tattara suka tafi. Ko Mohan bai san inda suka tafi ba, ƙarshe ita ma Momi tafiya Saudiya ta yi. Kuka take kamar ranta zai fita, idan ta ga yadda Hanan ta koma sai ta ji zuciyarta ya yi nauyi. Sai ta ga bayan Hajiya Latifa, Mohan, Maimunari, sam Hanan ta koma kamar wacce ta shekara 100 tana jinya. Duk inda suka shiga sai a ce ko ma wanda suka yi niyyar taɓawa ne ya dawo musu da kayansu. Yau ma sun gama wahalar duba inda za a saka mata jini ya ƙi samuwa, can kuma ta kama amai kore shar kafin ta ce aniyata za ta koma kaina. Daga haka bata kuma magana ba sai warin da ya cika ɗakin. Ko da aka duba kayan cikinta ne ta kasiye shi. Abin tausayi haka yarinyar nan ta mutu. Hauka tuburan uwarta tai tana cewa sai na kashe su, sai na kashe su. Ita ma rufe ta aka yi a ɗaki. Ramin ƙarya ƙurarre ne, in ji Bahaushe. Mohan, wai ya zan maka ne? Sakin ta fa ka yi, in ji Hajiya Latifa. To Ammi, ki kuma nema min wata. Anya yarinyar nan ba mayya ba ce? Ya daga kawai an gaya maka Ya daga kawai an gaya maka ta faɗi za ka saki 'yar mutane? Ƙura mata ido yayi yana mamakin yadda Allah ya ɗaura mata son kanta. Sunkuyar da kai yana kallon shaddar jikin shi. Zan nema maka magani ko kurwarka ta kama ta sakar maka shi insha Allahu. Wannan masifar da me yayi kama? Bai ce mata komai ba, haka dai ta gama masifarta. Ya yi mata sallama ya bar gurin. A cikin kwanakin bai da lokacin kanshi domin tun da ya rabu da Maimunari ya ajiye aikin soja sai ya koma kasuwanci. Kuma dama yana kasuwancin bai mai da hankali ba ne, amma yanzu da ya mai da hankali yana ganin ci gaba sosai. Yau da la'asar ya shirya zuwa duba Maimunari, yana isa da kayan marmarin da ya kawo mata. Ya samu ba sa asibitin. Ya tambaya aka ce ba a san inda suka tafi ba, bai kuma tabbatar da ya rasa Maimunari ba sai da ya je gidan Abi ya samu a rufe, nan ya gane cewa sun tafi da ita wani gurin ne. Haka ya kira Khalil ya gaya mishi amma babu wani labari. Da ya samu Abu da zancen cewa ya ban san inda suka tafi ba, amma ko ma yaya ne ai mahaifiyarka ta buƙaci hakan. Don haka idan na isa kuma na haife ka, ka ƙyale musu ‘yarsu ta huta. Ita ba matarka ba ce yanzu, sannan kuma ba zai yiwu uwarka tana tozarta su ba. Don haka na gargaɗe ka da ka fita hanyarta ko kuma na saɓa maka. Amma Abu ɗaga mishi hannu ya tare da cewa ita ma iyayenta suna son ta.
Kuma babu wanda zai yarda a yi ta wulaƙanta mishi ɗa. Don haka ka tafi ka zauna da uwarka, ita ka bar ta da nata iyayen saboda kai ta saka su a kotu, saboda kai ta wulaƙanta su. Duk saboda soyayyarka in dai za ta aikata hakan saboda tana son ta dawo rayuwarka, amma uwarka ta ƙi, me yasa ba za ka ƙyale ta ba? Me yasa ba za ka haƙura da ita ba? Ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari, don Allah ka ƙyale ta ta huta. Ubangiji ya ba ta wanda ya fi ka, kai ma Ubangiji ya baka wacce ta fi ta. Jikinsa ne ya yi mugun sanyi sannan ya miƙe a hankali tare da nufar hanyar waje. Insha Allahu na haƙura da ita, na gode sosai Abi. Tun daga ranar ya yi wani irin sanyi, magana ma bata dame shi ba. Baya harka da kowa sai Khalil, shi ma sai yana gari. Ana cikin wannan yanayin mai neman auren Radiya suka turo har an gama magana. Amma mahaifiyar yaron ta dawo da kanta har gurin Hajiya Latifa. Bayan sun gaisa ta ce mata, Hajiya Latifa, ni ce mahaifiyar Safwan. Kawai jiya mahaifin shi ya ce min sun zo nema mishi auren yarinyar da yake nema. Bai gaya min ba sai da suka gama magana to. Ga ni nan na zo na gaya miki gaskiya ba na son haɗa zuri'a da ke. Ba don komai ba sai don mijinki shege ne, bai da asali. Ke, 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 ki yi ƙasa da muryarki. In dai har uwa irinki za ta kashe auren ɗanta ranar da ya kwanta da matar shi, me ya laifina don na zo a kan a fasa auren ɗana da ‘yarki? A don haka ita da kika saka ta wulaƙanta iyayenta, kin ga ina son kaina da arziki, ba zan so ɗan da na haifa ya maka ni a kotu ba saboda ‘yarki ba. A taƙaice dai ba zan taɓa barin shi ya auri ‘yarki ba. Da ya auri ‘yarki wallahi gwara ya mutu ba ya aure ba, balle kuma ga mata nan kaca-kaca. Ta miƙe tana kaɗa kiɗin motar ta tare da ɗaukar jakarta har za ta fita ta ce mata, wallahi kamar yadda kika saka iyayen Maimunari kuka, haka za ki yi kuka ga yara ma. Ga yara mata nan, ga su nan a gabanki. Sannan ta fita. Yadda kuka san gunki haka ta koma tana cikin wannan yanayin Kausar ta shigo ɗauke da jakar kayanta. Niki-niki idanunta cike da ƙwalla. Lafiya? Ta tambaye ta. Zama ta cikin shekar kuka ta ce, Hajiyarsa Abdullahi ta sa ya sake ni. Ta faɗa hawaye yana zubo mata daidai lokacin da Radiya take shigowa da nata kayan. Kallon su uwar take cike da mamaki. A kan me? Ta tambaya bakinta na rawa, ban sani ba. Miƙewa ta yi tare da fita. Da ke dama an ce wanzami baya son jarfa, sai ga ta har gidan surukar Kausar. Ta same su suna magana akan Kausar ne ta shiga cikin gidan. Hajiya Marwanatu, lafiya Abdullahi ya saki Kausar? Zauna mana Hajiya Latifa, ai abin ba na tashin hankali ba ne, akan me zan zauna? Yo ita 'yar gidan babban alƙalin ba ta da zuciya ne ko ba haihuwarta aka yi ba? Kin ga in dai har ke za ki iya sakawa ɗan gwal irin ɗanki ya saki 'yar mutane bayan kuma kuna da abin bayan kuma kuna da abin kunyar, me a ciki? Dan na ce ɗana ba zai zauna da 'yar da aka haifi ubanta shege ba. Wallahi ƙarya ne, sharri ake mishi. Malama, fitar mana a gida domin duk nan babu mahaukaci irin ki. Idan haka maza a tafi a nema wa yara 'ya'yan asali masu kyakkyawan nasaba. Asalin korar wulaƙanci suka mata tare da gaya mata ai ko mata sun ƙare babu wanda zai aure yaranta. Ta je ita ma ta ji yadda iyayen yarinyar da ta wulaƙanta take ji. Wai don akan Maimunari, duk akan Maimunari kuke wulaƙanta ni? Ta tambaya kamar za ta fashe da kuka. Kai, kunna mata wayar nan ta gani. Muryarta ne ya fito fili lokacin da take cin mutuncin Maimunari a asibiti. Wallahi, na rantse da Allah matuƙar ina raye babu ke babu Mohan. ‘Yar karuwa ribar dadiro, ‘yar matsiyata. An ce miki arzikin iyayenki zai saka na haƙura ki zauna da ɗana ne? Ko an ce miki cikin da yake jikinki zan yarda na ɗana ne? To ai bari na gaya miki. Tun wuri gwara ki nemi uban cikinki, ‘yar matsiyata jinin ƙazanta. Kai kashe min. Idan ina jin wannan abin ji nake kamar na tattara yaran da Abdullahi da Kausar suka haifa. Kamar a watsar da su a mota, ta bi ta kansu. In ji surukar Dr. Kausar. Wani irin abu ta ji a ƙirjinta zuwa kanta, da ƙyar ta ɗaga ƙafarta cikin tashin hankali ta ce, Hajiya Marwanatu, don Allah kar ki wulaƙanta jikokinki. Ke kika iya wulaƙanta abin cikin 'yar mutane bayan ɗanki ya yarda nashi ne? To ai ɗanmu ba jahilai ba ne. Da mun baki abin da ya dace, don haka fitar mana a gida. Allah ya wadaranki. Kasa magana ta yi ta fita, da ƙyar ta shiga mota aka fita da ita, baki ɗaya ta rasa fahimtar mene ke faruwa. A cikin 'yan kwanaki ƙalilan komai ya lalace mata. Ji take yi kamar ta yi ta zuba ihu, amma babu hali. Tunda suka isa Tunda suka isa Geneva wato Zurich, Abi bai da lokacin kanshi sai na sintiri zuwa asibiti. Kuma alhamdulillahi domin wannan karan ma ya kuma gayyato likitan da ya duba ta. Shi ya kuma duba ta amma wannan karan an yi mata aiki a zuciyarta. Dan ma damuwar ya haɗu da lalurar ciki ne. Haka ya yi aikin cikin nasara. Bayan kwana 3 masu kyau ta fara motsi a hankali kuma ta farka baki ɗaya. Sai dai tun daga ranar Abi yake mata addu'o'i yana ba ta a ruwan zamzam tana sha. Abin da ya haifar mata da komawa ta yi sanyi. Magana ma sai ka yi da gaske take yin shi. Sai nasiha tare da bata tarihin magabata. Sannan ya kawo mata irin ɗaukaka da Khalid bin Walid wanda Allah ya mishi kirari da Saifullahi Ma'asum saboda yadda ya yi adawa da musulunci. Sannan ya dawo yi wa musulunci hidima ya adawa da kafirci. Tare da kawo mata misalai da su Nusaiba, Rabi'atul Adawiyya irin su Ummu Salma. Ƙarewa ya kafa mata Suratul Maryam har da su Mujadala da yadda mata suka yi gwagwarmaya a musulunci. Sai ga Maimunari tana kuka tana riƙe hannun shi ya ce mata lokacin kalifancin Umar, Allah ya yarda da shi, ya ce an taɓa zuwa yaƙi aka kamo bayi aka kawo su. Ya ce yana tsaye sai ga wata mata a cikinsu. An ɗaure ƙafarta da hannunta da sarƙa na ƙarfe. Ya ce ɗan matar ne ya bata. Bata iya tashi ta yi tafiya ba sai rarrafe take tare da ciro mamata. Duk inda ta ga yara na wasa sai ta durƙusa ta nemi ɗanta. Wasu malamai ma sun ce an ce matar ba ta gani haka ta yi ta neman ɗanta. Balle ke da dukkaninmu mun san mun yi miki laifi. Mu ne iyayenki mun ba ki haƙuri amma ba mu tsira ba. Haba uwata, ai bawa baya wuce ƙaddarar shi. Abi ka yi haƙuri, iya abin da na iya faɗa kenan na kwanta. Ina kuka mai mugun cin rai amma a sanyaye. Kina kukan kin rasa Mohan ne ko kina kukan abin da muka miki ne? Duka Abi. Na faɗa mishi haka ya fita tare da gaya wa Baba Mari ta tsaya, Baba Mari ta tsaya da ni. Sai da na yi sati 5 a asibitin sannan aka sallame ni. Ko da na dawo gida ma ga su Benazir da Abi ya maida makaranta. Yumna ma haka idan suka dawo kuma shi yake karantar da mu a gida. A hankali na fahimci iyayena sun min wata irin soyayya da ya sa ba sa iya tsawatar min musamman Momi. Ba wai ba ta faɗa ba ne a'a kawai tausayina ne ya sa kullum sai ta kira ni a waya. Kuma ko da na ɗauka daga sannu sai sannu da ya jiki. Shi kenan babu abin da yake haɗa ni da ita kuma za ta ɓata lokaci tana sauraro na. Ba wai ba na son iyayena ba ne kawai ni dai ina da yaƙinin sun tafi sun bar ni. Babu wanda ya damu da ni sai yanzu da na girma suka damu da ni. Idan ta ga na yi shiru ta yi min magana na ce mata hmm, sai ta kashe wayar ta kira Benazir ta turo ta ɗakina. Duk da halin da nake ciki ban taɓa tsanar su Benazir ba asali ma jin su nake kamar mun fi haka kusanci. Ba na son na ga Bina tana raɓewa. Idan ta gani da Abi muna zaune sai na ji kamar sabida ni aka raba su da mahaifiyarsu. Yanzu haka ta shigo ɗakin tana waya da Momi, zama tai tana kallo na. Momi ga ta nan dai tana karatu ne. To to ƙyale ta kar ki dame ta amma ya bebin ku yana lafiya? Dariya ta saka tare da cewa lafiyar shi lau. Momi ba ki ga yadda Addamuna ta koma ba zan ɗaukar miki hotonta. Kashe wayar ta yi tare da zuwa za ta ɗauke ni na buge wayar ya faɗi can. Kallo na ta yi tare da cewa ta ɗauki wayarta. Ta ga ya tsage. Addamuna ba laifina ba ne idan kin yi fushi da Momi amma kuskure ne babba wulaƙanta uwa. Ciki ne a jikinki kuma za ki so idan kin haife shi ya mutunta ki ko? Wallahi da a ce Daddy ne ya saya min wayar nan ba zan taɓa miki magana ba. Amma wannan wayar Momi ce ta bani ranar da na cika shekara 18. Ko da wasa ban taɓa barin shi ya faɗi haka ba saboda ina son uwata. Duk abin da zai fito daga gare ta mai kyau ne. Fita ta daga ɗakin can ta dawo tare da wata jaka ta shiga zazzage min shi. Baki ɗaya a gabana tana kuka. Diary ɗinta ne baki ɗaya. Labarinta ne a nan baki ɗaya, soyayyarki ce a nan baki ɗaya. Za ki tozarta mana mahaifiyarmu. Idan ba kya son ta ki ce ba kya ƙaunar ganinmu. Yau za mu bar miki gidan abinki domin ba zan ci gaba da kallon ki kina tozarta min mahaifiya ba. Tana faɗar haka ta juya ta fita daga ɗakin tana kuka. Da Abi suka haɗu ya riƙo hannunta har falo zaune da ita. Gorar ruwa ya sa aka kawo mishi ya miƙa mata ta sha tana shashsheƙar kuka. Abi, ita me yasa ba ta farin ciki? Allah ya bar mata Momi da kai mu kuma Allah ya ɗauke daɗinmu. Wani irin lumshe idanu ya tare da duban su, tare da buɗe su a kanta. Abi, a duniya akwai na biyun uwa? Babu. To me yasa take wulaƙanta uwa? Sabida laifin da muka aikata kuma har yau mominku Ba ta zauna da ita ba kuma tana buƙatar kulawarta. Wannan shi ne matsalarta? I, ina zaton haka. Insha Allahu za ta zo ta zauna da ita har ta haihu. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.